Wannan abin da za ce muku abin alfahari ne. Mai yiwuwa kila mutane za su yi taron su ga cewa ba a taɓa ba, amma ni irin wannan taron nake so, wanda zan duba in ga fuskar kowa, kowa kuma ya duba ya ga fuskar ko da 'yan Tsauri suka ƙoƙarin tara taron cewa suke za su fito su yi taron su, za su fito su yi taron su a Katsina, su jajjawo wane da wane da wane. Na ce a'a, ku koma can dai karkare inda aka samu, inda kuma mu ma muka sani, a yi shi nan wurin.
Ƙungiyar tsoffin ɗaliban Katsina Teachers College, wato KTC 85, ta karrama wasu fitattun mambobinta guda biyu. A ranar Laraba 28 ga watan 6 na shekarar 2023, ƙungiyar ta karrama wasu mambobinta su biyu waɗanda suka haɗa da shugaban ma'aikata na gidan gwamnatin jihar Katsina, Honorable Jabiru Salisu Tsauri, sai Dr. Babangida Iro. Makasudin wannan taro domin sada zumunci tsakanin mambobin ƙungiyar da kuma karrama wasu jajirtattun 'ya'yanta guda biyu. Da yake gabatar da jawabinsa a wajen taron, babban bako, mataimakin gwamnan jihar Katsina, Alhaji Faruk Lawal Jobe, ya bayyana godiyar shi ga Allah da ya ba mu ikon zuwa wajen nan domin karrama wasu daga cikin abokanmu. Ya ci gaba da cewa:
Ina wannan bayani ne domin kusan aikin da ke gabanmu, kuma kowa ya ba da gudunmawa inda ya dace. Kamar da cewa staff ya magana, mun ɗauko alƙawura da dama da cewa za mu inganta abubuwan jihar Katsina, ciki har da ilimi. To, gyararrakin da za mu yi wani lokaci ba za su zama masu jin daɗi ba ga waɗansu mutane, sai an yi haƙuri. Kamar yadda ake cewa mutum ne ya kare a ƙafa, a ce in an zo ɗora shi yana jin ciwo, sai a zaɓa tsakanin barin ƙafa ta lalace da ɗora shi. Saboda haka sai an yi haƙuri. Muna buƙatar gudunmuwa, muna buƙatar goyon baya, muna buƙatar addu'a, domin wannan tafiyar da aka taho da ita ba ƙaramar tafiya ba ce ba, kuma abu ne wanda in yayi haƙuri, ko da ba a gama aikin wanda mun san ba zai gama cikin shekara 4 ko shekara 8, amma dai za a ɗora jiha a cikin turbar da in za mu mata adalci, hanyar da ya kamata a ɗora ta kenan. Kuma kowa sai ya yi haƙuri, da fatan cewa waɗanda ke wannan wuri masu ilimi ne, wanda suka san muhimmancin ilimi. Muke roƙonsu da su cika ba da goyon baya da shawarwari ga wannan gwamnati, domin ba mu ce mu ma'asumai ba ne, muna iya yin kuskure, muna iya yin ƙarancin tunani da sauransu. Saboda a kowane lokaci muna buƙatar shawara da goyon baya, da kuma inda aka ga cewa wasu abubuwan da za mu yi ana tunanin ba masu daɗi ba ne ko wanda ake ganin ba za a so su ba ne ba, to muna buƙatar a mana uzuri kuma a tambaye mu dalilai. Akwai abin da idan mutum ya faɗa maka dalilin da ya sa zai yi shi, ina abin nan da Bahaushe ke cewa na zaune ko ganin gwanin kokowa, kai za ka hango abin daga nesa cewa a ai abin nan da ya kamata a yi ba haka ya kamata a yi shi ba. To amma aka yi maka bayani, watakila za ka fahimci cewa kila wannan hanyar da aka ɗauka ita kaɗai ce, ko da ba ta da daɗin bi, ya kamata a
Da yake gabatar da jawabin godiya, ɗaya daga cikin waɗanda aka karrama ɗin, shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin jihar Katsina, Honorable Jabiru Salisu Tsauri, ya bayyana jin daɗin shi da irin wannan karramawa da aka yi mishi. Ya ƙara da cewa:
Ina godiya, kuma duk matsalolin da aka farfaɗo kan wannan makaranta haka suka tsakani da Allah. In aka lura, ba ita ke ba ce ba kaɗai, education ne baki ɗaya is a systemic failure. In ka lura da lokacin da mu muka yi karatun da kawai zuwa za ka yi da ɗan akwatinka, nan za a ci da ka, nan za a baka gado, nan za a baka bedsheet, nan za a baka sabulu, nan za duk abin da ka sani nan za a baka shi. Yanzu babu inda ake wannan a ƙasa. Sa'annan babban lalacewa ita ce ta malamai. Da malami da ɗalibai, idan malami na koyawa, ɗalibai suna jin shi cikin yaren da yake ba na Hausa ba, Turanci yake, ana ji. In kun tuna lokacin da muka gama, cikin mu ɗari nawa ne? 360 da wani abu. Waɗanda suka faɗi grade 2 ɗan kaɗan ne, shi ma kuma da lamba ɗan kaɗan. Waɗanda suka ci AAAA a cikin subject tara sun kusan rabin ɗaliban wannan lokacin da muka I could remember ni class ina A 5A a wannan lokacin, babu ɗaya wanda bai da credit, duka baki ɗaya tara haka muka da kaka baki ɗaya. To ainihin ita koyawa ce, ba environment ɗin ne ba, koyawa ce. Abin ya lalace. Yanzu ake gaya mu nan wurin cikin wasu abin da muka yi na gwamnati cewa College of Education Isa Kai nan wurin da Hausa ake koyawa, da Hausa ake koyawa, kuma a kawo maka takarda da Turanci ka rubuta, ina za ka ce? Kuma a yaye ka, kuma a ce a tura ka ce kai za ku koya ɗalibai, ina me za ka abin kirki? To wannan shi muka samu halin kanmu cikin shi yanzu wannan halin.
Tun da farko da yake gabatar da jawabin maraba, shugaban ƙungiyar Alhaji Abdullahi Rabiu Kofar Bai ya nuna farin cikin shi duba da yadda 'ya'yan ƙungiyar da dama suka amsa kiran wannan ƙungiya. Ya ci gaba da cewa.
Kowa murna da farin ciki da barka da zuwa wannan wuri. Mun taru wannan wuri ne domin mu karrama wasu 'ya'yan ƙungiyarmu, wasu hitattun 'ya'yan ƙungiyarmu wanda suna da amfani matuƙa gare mu, ga ƙungiyarmu, ga wannan makaranta da kuma jiha baki ɗaya. Wannan shine na farko wanda zan fara taɓa karrama wani, amma ba ya tsaya nan ba, ba kuma su kaɗai ba ne ma illustrious mu, amma da su ne dai yanzu dai na farko wanda za mu fara karramawa. Burin mu baki ɗaya kawai shine ya za a yi ilimi ya ci gaba, ya za a yi makarantar mu ta ci gaba. Wannan makaranta ita ce uwanmu, nan muka yi karatu mu duka mu. Akwai yayyen mu suna nan bayan, kamar gasuwa a Alhaji Kabir Ruma, suna nan tun 79 suke nan makaranta. Abun takaici ne mu leƙa misali library ɗinmu, gashi nan muna kallon mu yanzu, in banda beraye da wasu empty kujeri babu kowa. Mu mun san sanda muke makaranta a nan akwai period musamman da ake sa ta library, ko kana so ko baka so, lokacin yayi sai ka yi library ka zauna kai wani abu. Yanzu babu komai cikin ta ba a yi. So purpose ɗinmu, haɗuwan da muke yi shine mu ga ya za a yi a mu ciyar da wannan makaranta gaba. Allah ba mu iko, Allah kuma shi mai da kowa gidan shi lafiya.
Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakinsu a wajen taron, daga cikinsu akwai tsohon shugaban ƙungiyar Alhaji Mansur Ya'u da dai sauransu. Taron ya samu halartar Honorable Abdullahi Aliyu Turaji, Honorable Ya'u Umar Gwajo-Gwajo, Honorable Salisu Hamza Rimaye, Honorable Sabo Musa Hassan, sai ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Dutsin-Ma da Kurfi Honorable Aminu Balela Ɗan Arewa da sauran masu ruwa da tsaki. Ƙarshen rahoton kenan. Awal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.